Laifin Waye, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a hankali ta kai hannuwanta kan fuskan shi ta shafa, idanuwanta na kan fuskan, ga wani asirtaccen murmushi a fuskanta. Sex ɗin da suka yi ɗazun ya kasa barin ranta, ya taimaka wajen goge haushin shi da take ji. Gaba ɗaya ta samu natsuwa da ta jima ma bata samu ba. Ji take kamar an sauke mata wani babban nauyi ne a kanta. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yayin da yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ta kashe wuta, ta rage ƙarfin AC, kafin nan ta ja bargo ta rufe su. Cikin jikin shi ta kuma shigewa kamar ma inda ma yi mata ɗazun. Ta kamo hannuwan shi ta zagaye jikinta da shi. Wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta babu jimawa. Ba su farka ba sai da safe, sun makara sallan asuba. Shi ya fara farkawa, ya ji ta ta shiga cikin jikin shi kamar yar bebi. Shafa kanta ya hau yi, ta yi juyi ta rungumo shi da kyau ta tura baki. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba, murmushi ne kawai kwance akan fuskan shi yana ƙare mata kallo. Haƙori ya saka ya ciji bakin nata kaɗan. Ihu ta saka tare da riƙe bakin nata. Da sauri ta miƙe tana hararan shi ƙasa-ƙasa, hannuwanta na kan bakin. Ya fashe da dariya ya ce, "Yarinya, ana so ana kaiwa kasuwa, ki saki ranki ki rungumi mijinki hannu bibbiyu, zai fiye miki kin tsaya ma jan ajin ƙarya." Ta zumburo bakinta ta ce, "Allah ya sauwaƙe. In so ka kake ka ni da nake so ka fita harkata, don Allah ka takura min sosai." "Haka kika ce ko zaki maimaita?" Ya ƙara shi magana yana ƙoƙarin janyo ta. Da gudu ta sauko a gadon ta faɗa banɗaki. Bayan sun gabatar da sallah ta kawo musu abin karyawa, tana fushi kamar ma an sa ta dole ma. Yana cin chips ɗin nan da ta kawo mishi yana kallon ta, ta zuba uban tagumi, ta yi zurfi a cikin tunani. Ya hura mata iska a fuska, da sauri ta runtse idanuwa kafin nan ta zuba mishi manyan idanuwanta. "Ya dai?" Ya tambaye ta yana ɗaga giran shi sama. Ba tare da ya jira amsanta ba ya ce, "Ko ma kina tunanin show ɗin jiya da daddare ne? Did you need more? Kin san ma fa I'm capable of giving you more." Ta kawar da kai gefe, hawaye suka zubo daga kurmin idanuwanta. A haka ta fara tura abincin, ba don ma tana jin daɗin shi ba, sai ma don yunwa. Yana kallon ta cike da tausayi, ya dawo kusa da ita ya rungumo ta yana ta rarrashin ta. "Me ke damunki?" ya tambaye ta. "Ka ce akwai aure tsakaninmu. Ko za ka ƙara min haske akan maganan?" Ta faɗa tana lafewa a ƙirjin shi, ba ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ba. Ya sauke ajiyar zuciya kafin nan ya fara magana. "Ranar da aka sa na sake ki, na sake ki ne na dole, hankalina ya gama tashi, ina neman mafita. Da haka na yi shawara, don haka na yi shawara na samu ya Abba har ma shago na ce mishi ma na mayar ma da ke ɗakin ki. Na samu ya Abba har shago na ce masa na maida ki ɗakin ki. Amma don Allah kar ya gaya miki yanzu, don ina son hankalinki ya kwanta sosai kafin nan ki sani. Tun daga lokacin na ƙyale ki don ma ki samu natsuwa." Bata san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba, ba tare da ta bari ya gane yanayin da take ciki ba ta ce, "Don me ka min haka? Ka san irin zaman da muka yi a baya na rashin yarda. Haka kake son ma mu koma komawa gidan jiya ko? Dama mun haƙura da auren nan, ka samu ma wacce za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali da ita. Sam aure ba zai taɓa yiwuwa ba da zargi. Kai kuma ma ka san akwai zargi mai tsanani a tsakaninmu, ba na jin ma zan iya wannan kwantaccen rayuwa a gidanka." Ya ɗago kanshi ya zuba mata idanuwa. "Radina, na yadda da ke 100%, kuma zuciya na ya samu natsuwa da ke, na amince da ke, daga yau babu zargi tsakaninmu, ki amince min, ki bani last chance ki gani, in har ma ban canza ba, na amince ki ɗauki duk wani mataki da za ki ɗauka. Na yi bincike sosai akan ki da mutanen da nake zargin ki da su, amma duk ba wanda ma na same ki da laifi ko ɗaya a cikin su. Kuskure da na yi shine na kasa miki uzuri a matsayinki na wacce ma ta zama popular. I so much trust you, my beautiful wife. I promise to give you the best of me." Ya bata light kiss a baki. Tun daga lokacin soyayya mai zafi ya fara wakana tsakankanin masoya guda biyu, wanda ba za mu iya kwatanta adadin yadda suke jin daɗin kasantuwansu a tare ba. Hajiya ta shiga tsaka mai wuya, gaba ɗaya duniya ta juya mata baya, ba halin mafita, ba halin wani ko wata su shigo wajenta. A ɗaya ɓangaren kuma alhajinta ya canza mata kamar ma ba shi ba, har tsoron shi ma take. Ga shirye-shiryen biki da ake yi babu kama hannun yaro. Gaba ɗaya ta zabge ta dawo abun tausayi, ko abincin kirki ba ta iya ci. Alhaji baya jin daɗin hakan san ma, sai dai ma yana ganin ma dole ya rufe idanuwa ya nuna mata kuranta, don ma shirin yayi yawa sosai.
Ya ɗan sake mata fuska don shi ma zaman baya mishi daɗi haka, domin dai baya samun abin da yake so, ko kuma in ce baya samun yadda yake so, tunda dai har baya ganin farin ciki a tare da ita. In kuma babu farin ciki a tare da ita, haƙiƙa akwai tawayar farin ciki shi ma a tare da shi. Yana ƙoƙarin janta a jiki, haka abinci baya ci sai tare da ita. A cikin dabara yake nuna mata yana son ta, ba zai yi aure don ma ya kuntata mata ba ne. Ta kwantar ma da hankalinta ta kuma ja girmanta, ya zama dole amarya ta bata girmanta na uwar gida. Sai dai rashin jan girman ne ma zai zubar mata da kimanta in har bata kiyaye wannan ba. An yi sa'a ta ɗauki shawarar shi har ma ta saka wa ranta ma salama ta sake babu ma kaman farko. Ya bata kuɗi masu yawa don ma ta yi sayayya duk abin da take da buƙata wanda ya kamata. Ganin ta sako ya sa ya kuma janta sosai a jiki, yana nuna mata kulawa fiye ma da can baya. Suleiman ya shigo ɗauke da sallama, ya tsaya yana kallon inda mahaifiyar tashi ta dawo. Ya ƙaraso da sassarfa ya zauna yana fuskantar ta, ya ce, "Hajiya ta, kin yi ciwo ne?" Ta kawar da kai tana ƙoƙarin danne hawayen da ke ƙoƙarin fitowa daga idanuwanta. Hankalin shi ya tashi sosai, da sauri ya zauna a ƙasa, hannayen shi ya ɗora a kafafuwanta, a kafaɗunta. Jikin shi har rawa yake. "Umma, Umma, me ke damunki?" Ta ce, "Ka fita harkata. Ko ka fita harkata, ko leƙo ni ba ka yi. Na rasa ma me na maka. In ganka ma wuya yake min, bayan ka san ma duk duniya ban da ma bayan kai. So kuke ma ku haddasa min ciwon zuciya? Ga mahaifinka sai kuma." Ta yi shiru. "Ki yi haƙuri umma na, na tuba, ki yafe min, ba zan sake kwana ma ban zo na ga lafiyar ki ba." Yayi ta bata haƙuri har ta amince kafin ya ce ma Abba, "Me Abban ya yi miki?" Gabanta ya faɗi don ma tsananin kishi, ta yi ƙoƙarin dannewa don kar ta nuna gazawanta. Kati ta miƙa mishi daga stool. Ya karɓa ya buɗe ya karanta, "Bikin saura sati 2, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa a zuciyar shi don ma ya san irin baƙin kishi da mahaifiyar shi ke da shi. Allah ya bata idon jurewa. Allah ya bata ikon jurewa. "Umma, ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara. Kar ki yaƙi da hukuncin Ubangiji a wannan lokaci, ki rungume ta a matsayin ƙanwa, sai ki gama Allah ya kawo miki abun da sauƙi." Yayi ta bata baki har ma ta ji sauƙin raɗaɗin da ke zuciyanta. Kwanci tashi aka ɗaura auren Alhaji da amaryar shi, aka kawo ta ɗakin ta da ya sha gyara kamar aljannar duniya. ‘Yan uwan Hajiya da ƙawaye suna zagaye da ita suna kwantar mata da hankali, hakan yasa ta samu natsuwa kaɗan. Sai dai tana jin zuciyarta kamar ma zai tarwatse don ma baƙin kishi da ta ɗora wa kanta. Alwashinta da ta sha na cewa babu gidan nan nata ne ita kaɗai, babu macen da ta isa ta shige shi, ya zama banza, don ma da halama wannan da niyyar zama ma ta zo, don ma ta shirya sosai. Haka Hajiya ta haƙura ma ta kama girmanta, suka zauna cikin girmama juna. Allah ya sa amaryar ma mai sauƙin kai ce ta wani ɓangare da biyu ta shigo gidan, akan duk inda ma ta samu uwar gida a haka ma za ta bi ta. Soyayya mai kyau ke gudana tsakankanin Suleiman da Dina, kullum zancen shi yaushe za ta koma ɗakinta, ita kuma tsoron komawa take, sai tana ganin kamar tana komawa zai dawo da banzan halin shi. Ga Hajiya ɗaya ɓangaren ta take a take take jin mugun tsoronta. Sanda ma Zaitun ta yi da gaske kafin nan ta amince aka saka ranar komawa. Suleiman fitar da komai na gidan yayi, ya canza wasu kayan, an yi sabon fenti na gani na faɗa a gidan. Rawan kan da yake yi har yana ba mutane mamaki, hatta Dina ta ita da kanta ta yi mamaki. Duk da a nata ɓangaren bata so ta koma wannan gidan ba, sam ba ta son zama da Hajiya don ma gudun abin da zai kuma faruwa, duk da ma ba lallai ba ne ba ma ta ɗauki abin da ta ɗauka a da. An kawo sadakin Hassana da Husaina tare da Humaira, don yarinyar akwai farin jini kuma ma tana da girman jiki sosai, sai ta yi kamar ma ita ma sa'ar su ce. Jamil ma ya kai wa Aisha sadaki da taimakon ya Abba ya haɗa kuɗin. Suna zaune a falo suna hira duk mutanen gidan Dina. Duk mutanen gidan. Dina tana zaune ne kawai dai tana saka musu baki jifa-jifa, shi ma dan ma bayan da ta iya ne. So take ta nuna wa Ummi ta haƙura kamar ma inda ma ta faɗa ɗin ta haƙura. Ummi da ke son yi mata magana tun zaman su ta ma rasa mata ya ma za ta fara, ta kira sunanta ma da ƙyar Dina suka kuma ta yi shiru. Radina ta amsa da na'am Ummi. Shirun ta kuma yi na ɗan lokaci kafin nan ta yi na maza ta tattara jarumtarta ta ce, "Kin dai san ma an kawo sadakin ƙannenki, kuma ƙaninki ma ya kai sadaki, ya kamata mu fara shirye-shirye, ko ya kika gani?" Ta yi shiru ta dasa aya don ma son ganin reaction ɗin Dina ɗin. Ta ce, "Ummi, Allah ya sanya alkhairi, me nawa a ciki wannan? Ai aikin ku ne ku iyaye, duk yadda kuka yi ai daidai ne." Ummi ba haka ta so ta ji ba, duk da ta san Dina ta gane me take nufi. Ta danne ta ce, "Haka ne, ya zancen kayan ɗaki da kayan akwatin Jamil?"
Din ta ce, "Kayan ɗaki kuma Ummi? Ina mace me ni ina mace, me ya haɗa ni ma da kayan ɗaki? Wannan ai Abba ya kamata ma ki tambaya tare ma da ya Abba, dan aikin su ne wannan. Sai kuma ke uwa ki fito da dan abubuwa da kika tanada, sai ki fito da shi." "Ni ko me nake da shi da zan tanada, Dina?" Ummi ta faɗa jikinta a sanye. "Kin san ba sana'ar da nake yi sai abin da kuka min ko?" Dina ta kuma shan mur ta ce, "Ummi, kina da zabga zabgan 'yan mata a gabanki, sai ki zauna baki wani tanadi don aurar da su ba? Ai abin da ake miki aka miƙa miki ɗin da sai ma ki yi ƙoƙarin tanadar musu wasu abubuwa, in ya so Abbi da ya Abba su ƙarasa sauran. Ya kenan tunda ma kin ce baki ajiye komai ba?" Zancen Jamil kuma Ummi, dama ai ya san ma bai tanadi kuɗin aure bai tattago aure. Wa ya ajiyewa da zai mishi auren? Ko akwai wanda ma ya sassaƙa ya ajiye don ma ya dinga nemo mishi kuɗin aure? Zagewa zai yi ya nemi kuɗi ya aure, in fa har ma ya shirya kenan. In har ya shirya yin aure, in kuma bai shirya neman kuɗi ba sai ya haƙura da aure. Kin ga wajen da zai zauna ma da gindin shi yake. Ummi ta haɗe yawu da ƙyar ta ce, "Dama a nan shashin naki ma zai zauna in kin koma gidanki." Muryanta har rawa yake don ma fargaba, kamar ma ba ‘yarta ba da take hanawa da sakawa a duk lokacin da ta so. Gaskiya ta cuci kanta da yanzu wai abin da ta ce. Wai me na faɗa ne? Gaskiya ta cuci kanta da yanzu sai abin da ta ce za a yi. Dina ta zaro ido waje ta ce, "A nan side ɗin zai zauna? Haram giya a gidan liman, kar ma ya kuskure ya yaudari kanshi. Ba a gidan da na gina da zufana ba, shi ma ya zage ya nemi halaliyar shi, ya gina gida ya auren shi. Amma yaushe ma zai zauna a gidan mai kuɗin haram? La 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 la." Ta miƙe ta nufi ɗakinta, har ta kai bakin ƙofa ta juyo. Dukkaninsu sun daskare a wajen, an rasa ma mai ƙwaƙƙwaran motsi. "Aisha Humaira, ki shirya, sati mai zuwa mu je Dubai, ki zaɓi duk abin da kike so. Zan baki miliyan 1 ki je ki jajare da su, ki sai wasu abubuwa da ma kike da buƙata. Bayan mun dawo." Ta shiga ciki tana magana da ƙarfi inda ma suke jinta. "Kuɗi na na masu tarbiyya ne, ba na bai talmali ba." Kallon juna suka yi, Jamil ya sauko daga kujera ya dawo kusa da Ummi. Suleiman ya kasa ya tsare akan ya kamata Radina ta koma gidanta haka tunda dai sun gama fahimtar juna yanzu. Ba ƙaramin soyayya suke zubawa ba, sun dawo under 18. Ita kuma ta dage sai dai ma ya bari ma bayan bikin ƙannenta kafin nan ta koma. Bayan da ya iya haka ya haƙura. An canza tsarin gidan, Dina ya dawo gwanin ban sha'awa. Wannan karon komai na ɗakin nata ne, ba kamar farko da Abba ma ya yi mata ba. Gidan ya matuƙar kyau, duk da mata so su bar gidan su koma gidan shi da ya gina, Hajiya ta dinga mishi kuka akan su rufa mata asiri. In har suka bar gidan haka ma za ta dawo ba ɗan ta da ke kusa da ita, kuma 'yan jikokin da take gani ko daga nesa ne ma ta ji daɗi, babu halin ganin su. Da kanta ta kira Dina ta roƙe ta tare da ƙara ba ta haƙuri. Hajiya tausayi take ba Madina da ke ita sarkin tausayi ce, don haka ma babu wani ja ta amince da roƙon da Hajiya ta yi musu. Hajiya da amarya suna zaune lafiya da ke kowa na harkan gaban shi, babu mai shiga sabgar wani. Babu abin da ke haɗa su don dukkaninsu akwai komai da suke da buƙata a site ɗinsu, kamar kicin da kayan gida. Don haka ma kowa na harkan gaban shi, sai ma su yi sati ba su haɗu ba. Abin da ya taimaki Hajiya ta ji dama dama kenan. Lokacin biki sai gabtowa yake yi, hankalin Ummi da yaran ba ƙaramin tashi yayi ba, musamman masu 'yan biyu da suka ga kayan Humaira gwanin ban sha'awa irin wanda ma suke burin samu kenan. Gado ne set biyu, babba da ƙarami, sai kujeru Italian Royal Chair, babban freezer da fridge, kayan kicin haɗaɗɗu zuwa carpet tare da sauran tarkacen aure, babu abun da ma ba a siya ba. Ummi ta taso ta ɗiba kaya, ta ɗibi kaɗan daga cikin kayan Humaira ta ba wa su Husaina. Dina ta san za a iya yin hakan, don haka ma suna kawo kayan aka kira su suka gani, ta zuba a gareji ta rufe kina hannunta. Oke, ta so ta ɗibi kaya daga cikin kayan ta basu. A ranan ba wanda bai ci kuka a cikin yaran ba tun ranar da Humaira suka dage zuwa Dubai, tun ranar da Humaira suka ɗaga zuwa Dubai suke kuka, gani suke yanzu fa da fa da su za a je ko banza ma za su ke ta hazo. Biki ya rage saura kwana 4, babu abin da ya canza salo. Sun dakata da siyayya ne a tunaninsu ko Allah zai sa Dinan ta sauko ta ba su wani abu. Gani suke kamar ma gwada su ma take, kila ma ta gama musu duk wani siyayya da zai kamata ma a ce ta yi musu. Ganin shirin yayi yawa ne Ummin ta same ta da zancen. Bayan sun ɗan taɓa hira kaɗan ma akan bikin, Ummi ta ce, "Dina, biki yana nan yana ƙaratowa, har ma yanzu ma ban ji kin ce komai ba akai." "Akan me fa Ummi?"
Ta tambaya with "I don't care" tone. Ta ce game da gyaran farcenta. Ai ta ci gaba da gyaran farcenta. "Zancen kayan ƙannenki mana, kin yi na Humaira, ya kamata a ce su ma kin daure kin yi musu, ko da ma bai kai ma na Humaira ba. Don Allah ki daure ki musu, in har ma baki musu ba, wa zai musu? Wa suke da shi da zai musu saboda Allah?" Din ta ce, "Yanzu dai Ummi ban yi ƙoƙari ba kenan da na yi na Humairan ma ko?" Da sauri Ummi ta ce, "A kin yi ƙoƙari sosai ma kuwa, so nake kawai ki daure ki ƙara ƙoƙari, ko nawa ne ki ƙara mana mu haɗa ma da kuɗin da ke a hannunmu, sai mu shiga kasuwa su zaɓi kaya madaidaita ko?" Ta faɗa tana kallon Ummi. "Ummi, ya kamata ki gane ni zuwa yanzu inda a ce ina da niyan yi da tuni na yi, da ban ja ba, tunda dai ma kika ga na ce ma ba zan yi ba. I mean it, ban da ma niyan yi ne Ummi, don Allah ma kar ki takura min yin abun da ma ban yi niyya ba, na roƙe ki. Tunda dai na yi wa 'yar autar ki, please ki nemi wani hanyar daban ban da ta ɓangare na. Inda ma za ki gane ma da kin daina ma min zancen yaran nan ma naki. Zai ma fiye min ma, dan ma har ga Allah ma in kina yi min zancen su ko ina ƙara jin raɗaɗi ne a zuciya na, kuma ma kina tuna min ma da abun da ya riga da ma ya wuce, wanda ma ban da burin ma da nake da shi, kamar ma wanda ma ban da burin ma da nake da shi kamar in manta abun da ya wuce. Don Allah ki daina yi min zancen abun da ya shafe su, insha Allah in kin daina yi mini zan daina zan manta." Gaba ɗaya yanayinta ya sauya, da gani tana jin ciwon abun har a cikin zuciyanta. Ummi ta zuba tagumi tana kallon ta ba tare da ta iya ce mata komai ba, don abun ya fi ma ƙarfinta. Biki saura kwana 2 ya Abba ya shigo da buhunan abinci da man gyaɗa tare da sauran abubuwan da za a buƙata har ma a gama biki. Zai fita, Ummi ta ce, "Zo ka zauna." Ba musu ya zauna. "Abba, har yanzu fa babu abin da muka yi na zancen kayan ɗakin yaran nan, haka kama kayan akwatin Jamilu wanda ma ya kamata a ce gobe ne ma za a kai." Ya yi shiru cikin tunani kafin ya ce, "Yanzu me abun yi Ummi? Ni dai kan abun da nake da shi kenan, amma bari in ƙara muku wani abu, ku shiga kasuwa ku zaɓi abun da ya sawwaka ku yi maneji da shi, in Allah ya hore nan gaba za su canza zuwa wanda ma ransu ke so. 100,000 ya ciro ya bata, ta yi godiya tare da sanya mishi albarka ya tafi. Yaran ta kira ta ciro duk kuɗin da ke wajenta, bai wuce naira 600,000 ba, har da ma kuɗin sadakinsu da aka haɗa. "Kun ga abin da ya samu, gaba ɗaya lissafi na ya ƙare. Kaina a kulle yake, me abun yi a yanzu?" Gaba ɗayansu ba wanda ya iya cewa komai. Ummi ta ci gaba da magana. Ina ganin ku raba 200 kowa ya yi ta kanshi kawai. Inda mai kuɗi a hannunku sai ku ƙara a kai, in kuma babu ku haƙura ma da abun da ya sawwaƙa, don ma na gaji da dogon tunani, ba zan kashe kaina a banza ba. Ni kenan kullum cikin tunanin wanda ma ba ma sauya komai zai yi ba. Ta ja tsaki tana ƙirga kuɗi, ta miƙa wa kowa naira 200,000. Rike kuɗin suka yi suna juyawa, Husaina ta fashe da matsananciyar kuka mai cin rai. Hassana ma ta fara yi har da ma shishsheka. "Saboda Allah Ummi, me za mu siya da kuɗin nan? Gado, kujeru, katifa, ga uwa uba kayan kicin. Haba Ummi, taya ma wannan ma zai isa? Ko kayan kicin ai ba zai ishe mu ba, ballantana har a kai ga kayan da suka shafi na gida." Cikin gajiyawa Ummi ta ce, "Ban san ma yadda ma zan yi ba, in ma kuma kuna da yadda za ku yi to bismillah ku yi. Ni dai kan ba zan kashe kaina a banza ba. Haba saboda Allah ku saka ni a gaba, ku sa ni a cikin damuwa, ku saka kanku kuma a damuwa. Duk abun nan da na tanada na sayar da shi na biya kuɗin jinyan Jamilu, bare ma in ce ma zan ɗauki wani abu in sayar. In ma ba kaina ma zan saida ba. Ku tashi ku ban waje. Maza ku shirya kafin la'asar mu shiga kasuwa mu gama abun da ya kamata mu yi." Jamil da ke ta kallon su bai ce komai ba, sanda ma suka yi shiru ce, "Ummi, yanzu wannan kuɗin zan siya akwati, in siya kayan akwati, in kuma kama haya da shi?" Ummi ta zuba mishi a rara ta ce, "Ɗauke ni ka je ka ba da jingina, dan ma za ka yi aure mara kunya kawai. A shekarunka ka tattako aure baka aje ko sisi ba, uban wa ma kake son yayi maka auren dama? Ko baka da ajiya ne? Kai ma baka ma yi wa kowa ba, bare ma ka ce ma za a maka, in ba zai ishe ka ba sai ka ce su ɗaga auren zuwa ma lokacin da ka shirya, don yanzu kan ma baka shirya ba. Don Allah ku ƙyale ni haka, na gaji da wallahi." Ta miƙe ta shiga ɗaki abunta. Suna nan a zaune sanda ma suka gama kukan su kafin nan suka shige ɗaki don su shirya zuwa kasuwa. Burin da suka ci a bikin duk ya biya watse. Babu wani program ɗin da za su yi, dama sun ɗauka Dina ce ma za ta sakar musu ne ma su yi programs masu zafi, sai gashi ma kayan ɗaki ma ba su samu ba, ballantana har a kai ga programs masu zafi.
Kasuwa suka je wajen kayan hannu, tunda dai suka isa 'yan biyu ke sharan hawaye. Kujeru suka siya half set 40,000, suka samu gado shi ma na hannu amma an yi mishi fenti a 30,000. Suka sai katifa, sauran canji suka tsinci kayan kicin da suka zama musu wanda ya zama dole ba za a taɓa shiga gida ba sai da su. Duk wannan zaɓen Ummi da ƙanwarta Saude ke yi. In banda ma hawaye babu abun da suke, har ma suka bar kasuwa zuwa gida. Jamil kuma akwati ya siya set mai huɗu a 35,000. Ya samu zannuwan shi madaidaita guda 12, dogon riga guda biyu da les guda biyu, duka naira 100,000 ya kashe. Gidan da aka yi mishi magana na haya ya je daga nan ma bayan ya ba Humaira kayanta ta tafi da shi gida. Gidan babu laifi, babba ne dai, a boys quarters za su zauna. Ciki da falo ne kuma ma ba sa da girma ko kaɗan, akwai kitchen da toilet kuma a cikin. San ma ba haka yi su ba, burin shaɗaɗɗen gini mai girma mai alfarma. Kuɗin gidan ya biya naira 90,000, ya dawo gida da naira 10,000 yana jin baƙin ciki a zuciyan shi. A take Aisha ta kira shi zancen ƙunshi lalle kamar ma ya ka A take Aisha ta kira shi zancen ƙunshi kaman ya kama kai ya fashe da kuka yake ji. Saura 10,000 ya tura mata, ya zuba uban tagumi ya kama hannun Salati. Gaba ɗaya gidan ya yi sai ka ce ma ba gidan biki ba. Yan uwa na kusa da na nesa duk ma sun hallara, ana ta hada hadan biki, banda masu bikin da kuma uwar biki. Su kan duk suna cikin damuwa, amma jama'a kan sai walwalansa suke, hankalin su kwance tunda dai an girka za su ci su sha. Ana gobe ɗaurin aure suka je don yi wa amare jere. Babu laifi, kayan ya zauna ya kyau. A ɗakunan da ke mazajen ma ba masu ƙarfi ba ne. A cikin kayan abincin da ya Abba ya kawo aka cire musu abincin da za a yi gara da shi. Saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 56 don jin yadda za ta kasance. Wato Laifin Waye kenan wanda ya ɗauko hanyar ƙarewa. Kuna dai jin yadda labarin ke tafiya, ba fa ya ƙare ba, ya dai ɗauko hanyar ƙarewa. To sai kun ji ni a littafi na gaba ko.